A bayan shi cewar da annabi da hajji, abin nan da aikin hajji, aikin hajji sananne ne, shi ma ana yi, amma liman istata'a ilaihi sabila, kamar yadda ya faɗa, ga wanda ya samu ikon zuwa. Ikon shine mutum ya zamo yana da kuɗin da za su kai shi, da kuma guzuri na abin da mutum zai ci, da lafiya ta jiki wadda mutum in ya tafi yana iya yin aiki, da kuma samun lafiyar hanya, ya zamo ƙasashen da za a ratsa a tafi to ba a yaƙi gare su, ta yadda mahajjata in sun bi za su isa lafiya lau da lafiyarsu da rayukansu. Idan komi ya haɗu, hanyar da ake bi a je aikin hajji ana yaƙi ta yadda rayuwa da lafiyar jiki tana cikin barazana, to babu magana zuwa aikin hajji sai radda wannan ya kau. To daɗa bayan mutum ya je kuma dole mutum ya ƙoƙari ya yi aikin hajji kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce masahabban shi: "Khuzu anni manasikakum", ku riƙi aikin hajjin ku daga gare ni. Ma'ana duk wanda zai aikin hajji to yayi irin yadda ya ga ina yi. To wannan shine abin. In mutum baya da iko to babu wani rangama ciye-ciyen bashi da sauransu mutum ya je ya ce zai je aikin hajji, ba wannan. Yadda ka san zakka ce, idan mutum bai da kuɗin hidda zakka, ba a ce in lokacin zakka ya ba sai ka ciyo bashi ka rarraba ka ba talakawa. To haka na aikin hajji yake, ba a yin wannan. To amma da dama mutane mu ba saboda hajjin ya koma wani abin tinƙaho da bugun gaba da alfahari da buɗawa. Mutane wasu ma har bashi da ruwa suke ci, zuwa suke yi bankuna suna ɗauko bashi da adda ƙarin ruwa, wai saboda mutum ya je aikin hajji. Me yasa baka cin bashi ka ba talakawa su ci su sha? Eh, ka ci bashi mana, ka raba ma talakawa da suke maƙwabtaka da kai, ka raba ma danginka, ba ka ci. To haka na aikin hajji yake, shi ma ba a yi sai akwai. Yadda ka san in mutum ya mutu bai taɓa zakka ba don bai da, ba a kama shi da laihi, haka nan in mutum ya mutu bai je aikin hajji ba, ba a kama shi da laihi saboda ba ya da abin yi. Dukkaninsu sai akwai ake zuwa ake yi, in babu ba a yi. To yadda ba a badawa in ga zakka, to haka nan ma ga aikin hajji in babu abin zuwa ba a yi. Kuskure ne wannan, sai akwai hali ake zuwa. Mutum bai tashi ya je aikin hajji ya bar iyalin shi cikin yunwa da ƙishin ruwa, a kore su gidan haya, a kace musu wuta, a yanke musu ruwa, a koro yara makarantar addini, a koro su makarantar boko, mace ta kwashe ta yi gidan ubanta, ya an kai wani ya je haji? Baka cancanci zuwa haji ba malam, ka yi zaman ninka. Wa'annan abubuwan da ka samu makin ka ka ciyo bashi ka taimaka, wayannan da a hannunka ka yi ƙoƙari ka ƙara inganta rayuwarka da kai da iyalinka ta inganta, basussukan da a bisa kanka da sauransu ka biya. Wannan shine. To da dama mutanenmu ba abin da mai saboda hajji wani abin buɗa ne, mutum ya je ya dawo a ce mai alhaji, mace ta je ta dawo a ce mata hajiya, in ta buɗe baki tana magana a ga hauri da sauransu. Shi kenan mutum ya kwaso haja ta business kawai, ya je ya ɗauko abin da yake ɗauko, ya zo ya sake sai da ya sake samun irin kuɗin da ya kashe. To wannan kaga matsala ce. Ko mutum ya yi zaman ne zai je aikin hajji ba, bai san aikin hajji ba, ba abin da ya dame shi, sai ya taka jirgi an sauka Saudiya, an sauka Madina, sannan zai fara tambayar malamin da yake tare da su yaya ake aikin hajji. Kaga wannan ɓanna maka lokaci ne, ka ɓanna maka kanka lokaci, ba daidai ba ne. Ba yadda za a yi malam mutum ya iya aikin hajji bayan ya ji kai ne garin Makka, ka ji kanka Saudiya ka sauka, a koya ma aikin hajji ka yadda ake so, ba zai yi ba, bai yi ba sam. Kana da tsarin zuwa hajji, to ka fara neman sani, ka je wajen malamai a koya ma, ka samu wata 3 ana yi ma wannan. Ko ka biɗi littafi da an ka fassara aikin hajji, siffa aikin hajji manzon Allah da Hausa, ka karanta, abin da baka gane ba ka je ka nemi ƙarin bayani wurin malamai, ko ka je ko da yaushe ana yi ma bayani daki-daki har kamin lokaci ya kai. In lokaci ya kai shikenan. Su malaman da aka haɗa mutane da su Saudiya, an karantar da kai an komai, amma an tafi kamanta da wani abu, sai ka tambaya. Kai bakon zuwa ne, abin nan sabon zuwa ne, an sauka wuri kaza baka san nan mina na ba, ina na kaza, sai ka tambayi jagoran ku, nan ya kaza, laji kan malam shi ina na a wuri kaza, ce ai nan kaza kaza ne. To shine wannan. Amma mutum na zaune ya tara kuɗin zuwa hajji har yayi abin da yake a shirya ban kwana da komai, sai an sauke ka Saudiya inda za a fara aiki hajji, ka ce sannan za ka tambayi malami amma bayanin aikin hajji, ba zai yi ba. Za a yi ma bayani ne kai tsaye, ba ka gane shi bale ma ka aiwatar da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sauƙaƙa.